هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko dai muna ba da haƙuri a kan letti da muka yi na fara karatu saboda wasu uzurori. Ina fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana lafiya da fahimta da kuma haƙuri. Kamar yadda sanarwa ta gabata, mun ce yau za mu tattauna a kan abin da ya shafi matsaloli na genotype, abin da ya shafi maganan jini kenan, wanda ya zama ma mutane kullum abu ne wanda har kashe aure ake yi saboda shi, ko kuma a ce an hana aure. To da farko abin da muke so mutane su fahimta dai, mu ba wai muna against cewa a dinga aure haka kawai, a dinga haihuwan irin wa'annan abubuwa ba. To amma idan abu yana faruwa, ya kamata abin da yasa Allah maɗaukin sarki ya yi mu da hankali, ya yi mana wannan Alƙur'ani mai girma, ya yi mana ne saboda duk wani abu da ya shiga mana duhu, mu koma mu ɗauke shi, mu tattara shi, mu koma zuwa gaban Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war Rasul. Idan kuka yi jayayya a cikin wani abu, to ku mai da shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da manzonsa. Ta ina ne mutum zai mai da abubuwan da aka yi jayayya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da manzonsa? Ta inda za ka mai da shi ne ka dubi menene Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a kai a cikin Alƙur'ani mai girma kenan. Na biyu kuma ka dubi menene Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana akan abubuwa ɗin da ake jayayya a kai. To wannan dama maganan aure kowa ya sani ma a wannan zamani abu ne da ya zama abun tausayi. Auren ma baya samuwa. Ga 'yan matan suna yawo lodi-lodi, babu mazan aure. Bayan haka kuma idan ka duba yanayin samarin su ma gashi nan ana nan kowa tsoron auren yake ji. Me yasa ake tsoron aure? Abin da yasa ake tsoron aure, su samari dama saboda nauyi da yanayin ɗawainiya da aka maida na aure. Za ka ga yanzu in mutum zai yi aure, da wanda za a aura da gidan da za a aurar da gidan da za a auro duka ba ƙaramin tashin hankali ba ne. To kaga daga nan an fara samun tangarɗa kenan. To ana fama da waɗannan tafiya kaɗan-kaɗan aka fara kawo maganan HIV, wanda ba wai ina cewa babu shi ba ne. Aka ce to yanzu akwai ciwon da wane mace za ta sawa namiji ko namiji zai sawa na mace. So kafin a yi aure dole sai an je an yi wannan gwaje-gwaje. Ba wai muna cewa gwaje-gwajen laifi ba ne. To abinda dai yake kawo obstacle na auratayya muke kawowa saboda mutane su sake tunani a kai, su duba. Kullum ɗan adam yana neman abin da ya fi sauƙi ne, kuma duk abin da aka tsananta a ciki, to daga nan mutum zaka ga ya dawo kuma sai ya mai da shi ba muhimmanci ba, abu ne mara muhimmanci a wurinsa. To kaga aka fito da maganan Gano cewa ga HIV kaza, mace na sawa namiji, namiji na sawa mace. To aka zo aka fara wannan gwaje-gwaje, aka tafi kaɗan, aka zo aka kawo mana maganan hepatitis. Aka ce su ma hepatitis yanzu dole a dinga dubawa, saboda shi hepatitis ɗin ai yana kaman mace za ta iya sawa namiji, namiji zai iya sawa mace, kai gida ma duka har da ƴaƴa. Haka gwada mutum yana da hepatitis, especially B, wani lokaci sai ka fara gani ana cewa ka fara killace kanka, ka fara kaza da kaza duka. Wasu akan maganan hepatitis ɗin ma ana hana aure. To ana tafiya, ana tafiya, ga tsadar rayuwa, ga tsadan auren, ga maganan wannan tisa-tisai da aka kawo. Ana tafiya kuma yanzu an kawo mana maganan abin da ya shafi genotype, wanda kwata-kwata ba a san shi ba da. A addini idan muka zo ka duba tarihin yadda addini yake, tun da Allah madaukakin sarki ya saukar da Ƙur'ani, ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam, to mu dai ba mu san ciwon da za a ce wai kafin a yi aure dole sai an je an duba ba. Kawai abin da ake tambaya aka zo magana, wani yana da lafiya? Idan ka ji ana maganar lafiya shine za ka iya riƙe ta ɗawainiyanta, kuma za ka iya gamsar da ita wajen biyan buƙata, baka da wata cuta da za ta hana ka riƙe mace, shine ake nufi. To amma kaga yanzu an shigar da abubuwa da yawa wanda kullum ƙara mana ha abubuwa na tisa-tisan ake yi. To alhamdulillahi, kowane abu da ɗan adam yake yi, idan dai kana yi saboda Allah kuma kana ƙoƙari ya za a yi a sauwaƙa wa mutane, to za ka ga Allah Maɗaukakin sarki zai ci gaba da baka solution. Daga cikin abin da ya encouraging ɗina na ci gaba da magana da akan wayannan abubuwa su ne abu ne wanda addininmu ya kawo tsari. Tsarin da addininmu ya kawo shine duk mutumin da ya ga wani barna, in dai ka ga barna, to fa dole fa ka gyara. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ga abin ƙi daga cikinku, falyughayyirhu biyadihi, mutum ya sa hannu ya canja shi. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, idan ba za ka iya sa hannu ka canja abun ba, to ka sa wato magana, ka yi magana da harcenka saboda ya za a yi a gyara. Idan ba za ka iya ba, shine na ƙarshe, fa bi kalbi, shine ka ƙi abun a zuciya. To mu abin da muke yi shine muna so mu sa hannu da bakin duka. Saboda me? Saboda ba za mu bari mu ga mutane sun bi hanyar da bai kamata ba kuma a zuba musu ido ana kallon su. Idan ba ka yi magana ba, to kai ma ka san za ka amsa tambaya a gaban Allah, saboda ka ga barna ka bari. Haka kullum nake faɗa ina karatu, haka mu ɗin ma abinda muke faɗan aka ga barna muke yi, aka bar mu aka tsaya a comment section kawai ana ta maganganu, ko kuma wani ya hau social media a yi ta maganganu a kanmu, to kaga wannan ba shine toshe barna ba. Yadda mu muke gani ga hanyar da za a bi a gyara, to waɗanda suke gani abin da muke faɗa ba daidai ba, to su ma ba ƙyale mu ya kamata su yi ba, dole su bibiye mu. Saboda me? Saboda kar su bari mu hallakar da al'umma. To kaga abubuwa biyu ne, mu muna ƙoƙarin gyara, a garin gyaran aka ga barna muke, to kaga bai kamata a bar mu ba, dole a neme mu, kuma dole mu je mu yi submitting kanmu kuma mu zauna. So saboda haka abu ne da yake da complication sosai. Ya kamata wallahi tallahi malamanmu da sarakunanmu da shugabanninmu, kowa yana da responsibility akan wa'annan abubuwa. Ba abu bane kawai da za a naɗe hannu a dinga yi. Menene dalili na maganganun nan da nake yi? Duk abin da kake ya kamata a ce kana da dalili. A gurguje zan ba da dalilai na. Na farko, lokacin da na fara wannan abun maganan genotype, na faɗa kuma na kuma faɗa, na sha faɗa, na ce an kawo mun yara. Daga baya aka kira ni aka ce mun fa ga wannan yaran SS aka kawo su da, amma da kullum ana ƙara musu jini, kullum ana kai su asibiti. To Yanzu kuma an je an ga sun warke, kuma an sake gwadawa the same inda aka gwada, aka ga sun koma AS, kuma lafiyansu daban. Wanda na sha faɗan cewa har yanzu ina da result ɗin before and after. Kaga tunda ina da wannan, kaga ni ba zan yi shiru ba. In nan shiru ma Allah ba zai bar ni ba. To muka zo muka yi na farko, aka zo aka yi na biyu, aka zo aka yi na uku. Muna tafiya, muna tafiya, tunda kullum bincike ake ƙarawa. Ni ma ina da malamai. Idan na ce malamai, ina da malaman addini, kuma ina da malamai na likitoci. Malaman likitoci da nake nufi su ne waɗanda suka yi likitanci, sa'an nan kuma suka haɗa da Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kullum ni nake faɗan cewa duk abin da ya shafi halittar ɗan adam, mu abin da muka yadda da shi, duk abin da wani scientific zai kawo, to fa sai mun duba bai ci karo da addininmu ba, bai ci karo da abin da Alƙur'ani da hadisai suka faɗa ba. To in kuma bature ya kawo abin da bai ci karo da abin da addininmu ya kawo ko ƙur'ani da hadisi ba, to idan ka duba shi yana nan a cikin ƙur'ani da hadisi, kawai tunanin mutane ne wato da kuma bincike su bai kai wurin ba. To su kuma masu bincike idan suka binciko ba za su ce muku a gashi mun binciko daga holy books ɗin nan ba mun gane kaza. Kawai sai su fitar da shi su ɗauki merit ɗin akan cewa su ne suka yi. To kaga aka yi na wannan yaro, kuma tun da aka yi na wannan yaro har yanzu yaron nan yana nan, kuma yaron nan bai canja ba, kuma yana nan lafiya, kuma ya daina shan maganinmu, yana nan yana rayuwansa. Aka wuce wannan, muna nan muka ci gaba, aka zo kuma aka samu wani, muka zo muna magana da shi, ya ce mun gashi zai aure, aka ce mishi shi ɗin nan fa a AS ne. Kai AS ne? Na mishi tambayoyi, yaya yanayin abubuwanka, na tambaye shi, ya mun bayani. Sai na ce mishi to shikenan, yanzu abin da zan yi, muna da abin da muke bayarwa na resetting system ɗin mutum. Mu abin da muka yarda da shi shine AA na iya canjawa ya koma AS, ana iya sauka. Yadda ka ga za a auna ka yau a ga malaria a jikinka, ko a ga typhoid, ko a ga wata cuta, wata rana kuma a je a sake auna ka ba a ganta ba. To harkan wannan genotype ɗin mu a wurin mu haka take, ba kowa kuma za ta shafa ba. Wani idan yana nan a AA ɗinsa, to za ka ga insha Allah a AA ɗinsa zai tafi. Amma wasu suna AA za ka ga sun sauko sun koma AS. Abinda ba a komawa kawai shine daga AS a koma SS, wannan babu shi. Amma daga AA zuwa AS muna da su bila adadin. Hakan nan kuma daga AS a ce mutum ya koma AS, AA, muna da shi bila adadin. Wasu suna shan magani ne, wasu kuma wallahi ba magani suke sha ba, abinci kawai da suke gyarawa shine zaka ga komai na system ɗinsu ya dawo daidai. To muna nan muna monitor, muna magana da shi, ya zo ya sha magani. Da ya sha magani, da ikon Allah shi da kanshi fa ya kira, ya je ya sake result, ya dawo ya kawo mana result cewa wani dakta, alhamdulillah, gashi daga AS na koma AA, kuma ga result ɗin. Kawai sai in ce mishi ƙarya ne. Abinda na sake ce mishi, na ce to ka sake zuwa wani wuri shi ma ka yi. Ya sake yi, kuma abin ya fito a AA. To ya zan yi in ce ƙarya yake yi? To kaga wannan guda biyu kenan. Hakan nan kuma cikin ikon Allah akwai yarinyan da aka kawo mu, kuma wannan abin da na faɗa fa duka kar mutane su manta fa akwai result ɗin. Ba wai da baki nake faɗa ba, duk wanda yake so, ba za mu yi publishing result ba, amma duk wanda yake so to ya niƙa garinsa ya neme mu a kafa kyamara yadda na kafa. In ana ga ƙarya ne ko ba a yadda ba, sai a zauna sai a ce to wani ka ce kaza da kaza da kaza. Ko likitoci ne suke da interest, wanda na yi ta bin da yawa daga cikin suka yi ta guje-guje, sai dai su je su yi ta surutu a gefe. To kaga wannan ina da result ɗinsa shi ma before and after. To muka zo Akwai yarinya da aka kawo mana, ana ƙara mata jini, ƙashinta ya fara cinyewa. Ita ma aka kawo mana ita nan. Yarinya nan muka ce ku kawo result ɗinta, aka ce gashi nan SS ce. Aka sake zuwa wani wuri aka ga SS ce. Yarinya ta sha magani. Daga SS ɗin nan muna zaune, babanta ya buga ya turo result, ta koma AS. Muka ce a sake zuwa wani wuri a yi, aka sake zuwa wani wuri aka yi, aka ga AS ɗin ne. Ya ce mun, "To dokta, yanzu a AS ɗin ake kawai ko kuma ya za a yi?" Na ce, "To ai ba za mu iya sanin cewa ko idan aka yi upgrading za ta iya koma AA ba." Na ce, "Amma in kana da hali ka sha magani mu gani." Mutumin nan ya ci gaba da ba wa yarinyar shi magani, ta sha, ta sha. Ina zaune ranan ya tura min result cewa gashi fa sun je sun sake yi at the same place, yarinya ta koma AA. Kawai sai in yi shiru in ce a'a, yadda likitoci suke faɗa da mutane, mu ce a'a, wannan ai kuskure ne kawai. Duk maganan canja genotype da ake faɗa fa, abinda mutane kamata sun ba Allah ba ne fa ya faɗa ba fa, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne fa ya faɗa fa. Kawai mutane ne da suka zauna suka yi nazari kuma suka yi iya ƙoƙarinsu wanda ba su fi ƙarfin kuskure ba, ko ba ɗan adam da baya kuskure. To sun zo sun tsaye da abu, kuma duk abin da mutum ya tsayar, tun da ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, ai ba za a ce an zauna kawai an bar shi a yi ta tafiya a kai ba, dole a yi ta bincike. To mutumin nan ya zo ya duba, ya tura mana result, yarinya muka ga ta warke, ta koma garau, muna da hotunanta, muna da result. Shikenan sai mu yi shiru? To wannan ɓangaren kenan. Muna nan muna nan, aka sake kawo mana a wata yarinya, ita ma aka zo aka kawo, aka ce wannan yarinyar gashi tana ɗingishi, gashi kaza, ana ƙara mata jini kaza kaza. Muka zo muka ɗora, muka ce menene ita? Aka ce mana SS ce. Muka ce a turo mana result. Aka turo mana result. Yarinya ta fara shan magani, tana shan magani, tana shan magani. Lokacin da muka yi ma bai kai ba, aka je da aka ga yanayin lafiyanta, an daina kai ta asibiti, tana shan magani. Kawai aka zo aka kira mu, aka ce yarinya ta canja, ta canja. E, to ta koma mai? Aka ce ta koma AS, ta koma AS. Daga AS, daga SS aka ce A. A nan fa nake faɗa, duk wanda na ce ba su yadda ba ko likitocin, ina nan fa ban mutu ba. Na ce musu, to abin da nake so, ku ɗauke ta ku kai ta ABU Teaching Hospital na Zaria, tun da dama akwai professors da muka zauna suka ce ƙarya ne wasu a ciki. Na bi su har can, na ce a je a sake result. Wallahi tallahi aka je aka sake wa yarinyar na result, sai ga ta AS, kuma muna da result ɗin a hannunmu. To sai mu yi shiru? Kaga ba za mu yi shiru ba. To haka ko a garin nan, a garin Kano da nake, asibitoci da yawa na sha zuwa in ɗauki patient, ina da shi ba before and after. Ina da asibitin da muka je fa aka ce ma iyayen sai sun sa hannu cewa in yarinyar nan ta mutu to su ba ruwan asibiti. Muka je, wa'anda suke gabana, akwai wanda nake kallo duk sun san case ɗin yarinya, akwai likitoci da suka sani. Muka je asibitin, aka ɗauko yarinyar na ana sa mata jini, jini ya ƙare, a sa mata jini. Ƙashinta a ƙafa, in ka zo duka tambayi prescribing da na yi na yarinya, ƙafanta nan a ƙafa ya fara cinyewa ƙashin. Aka zo aka ce aka kawo min yarinyar nan, wallahi yarinyar nan ta sha magani ta tashi, kafanta kashi da ya fara bullukowa ya koma daidai, yarinya ta samu sauƙi, tana tafiya kominta normal. To sai mu yi shiru? Ba za mu yi shiru ba. Abu an yi shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, physically muna da shi. To tun da mutane ba su, yawancin mutane abin da ya dame su shi ne su dubi abin da Turawa suke so, ko kuma su dubi abin da interest ɗin wasu suke so su dinga bi, ya za ka yi da mutane?
Amma mu ba za a ce mana mu yi shiru kuma mu yi shiru ba. To irin wayannan abubuwa muna da su da yawa bila adadin. Akwai likita da ya bani patient na sickle cell, wallahi sun fi 50, kuma yana raye. Shi ne kwanaki ya yi posting akan magana na, har likitoci yan uwansa wanda addini bai ishe su ba suka dinga kiransa suna cewa an yi hacking ɗin Facebook ɗinsa. Saboda me? Shi da kanshi ya rubuta, ya ce ya rubuta ne saboda ko ya mutu ya fita hakki. Kuma wallahi tallahi duk wanda ya san ana yi ana maganin bai faɗa ba, wallahi tallahi Allah sai ya kama shi. Saboda haka abu ne wanda ba yau aka yi ba, ba jiya aka yi ba, ba jibi, an daɗe ana yi. So kaga dole mu fito mu dinga magana. So duk patient da ake kawo mana na sickle cell, duk akwai wa'anda suka naɗe, har yanzu ina da hotunansu. Duk wanda ya zo kar ya yarda da abin da nake faɗa, ce dakta ga inda kace kaza, ni a nuna mun in gani, ni kuma zan nuna maka, ka je ka yi bincike. In likitoci ne, an sha kira na a ce dakta, mun ji abin da ka faɗa, saboda haka mu yanzu muna so a zo a zauna, a zo za mu zo mu kawo patient a baka ka gwada. In ce a'a, abin da akwai wayanda na gaya musu, na ce to guda nawa za su ɗauki nauyi? Suka ce za su ɗauki nauyin biyar. Na ce to ni ma zan ɗauki nauyin biyar in ƙara, amma asibiti da za a kai su ni ma zan kawo likitan asibiti da na yadda da su, a zauna a yi monitoring tare. Har yau ban sake jin su ba. Saboda me? Saboda su suna aiki da circular ne, ba wai suna aiki da abin da suka aka wai abin da suka yi bincike su da kansu ba, sai dai a yi bincike a ce musu su je su yi kaza. Yau ana magana, lokacin da muke ta maganar genotype ɗin, ana ta faɗa, ana ta faɗa. Rana ɗaya London suka sako magana ko America ne cewa ai yanzu ana canjawa ta bone marrow kaza kaza kaza. Kowa ya ɗauka, ba a ga wanda aka canjawa ba. Babu wani press conference da aka yi aka nuna mutane, ko babu wata hanyar da aka yi wanda za a nuna mutane. Amma gaba ɗaya likitoci da duniya an ɗauka, eh, ashe ana canja, alhamdulillah, yanzu America da UK sun ce suna canjawa. Haka ya kamata ɗan adam musulmi a ce ya yi aiki da shi. Yanzu fi sabilillah, duk wanda ya san zai mutu a kabarinsa, wallahi tallahi abin da ya shafi harkan nan, duk abin da zaka faɗa, idan mutum ya yi claiming yana yin abu, ka ƙaryata shi, baka da hujja, wallahi tallahi kai misleading mutane, Allah ba zai barka ba. At the same time, ni ma abin da nake faɗa na san ba gaskiya ba ne, wallahi da ban kai yanzu ba. Shekara nawa ana bugawa, a kama nan, abi nan, abi nan, duk an kasa komai, ba abin da aka isa a yi. Kawai gaskiya ce ba a so. Kuma gaskiya sai Allah ya buɗe zuciyar mutum zai iya ganin gaskiya. To kaga mutane suna cikin damuwa, dole a nema mutane solution. Yanzu auren ya zo ya gagara. Daga cikin abin da na gani ya tayar mun da hankali, wallahi tallahi akwai wanda yanzu haka yana nan raye, akwai numban shi, akwai komai dinsa, ya zo ya same ni: "Dakta, wallahi maganan genotype da kai ta yin nan, akwai abin da ya faru da ni." Na ce, "Me ya faru da kai, ranka ya daɗe?" Ya ce, "Abin da ya faru, lokacin kafin in yi aure na san ni AA ne, na san ni AA ne. Da na tashi yin aure na je na yi gwaji, aka gwada matana aka ce AS ce, ni ma kawai aka gwada ni aka ce ni AS ne. Na canja wuri, na tafi wani wuri, aka ce mun still AS din ne." Mutumin yana raye fa har yanzu, kuma duk wanda yake so bincike, kofan shi a buɗe yake, ƙofa na a buɗe take. Wallahi ya ce sai suka zauna aka yi meeting, suka ce to tun da already ya riga sun yi niyyar aure, shi wallahi ba zai fasa ba saboda genotype. Aka yi ta rigima, aka ce, ya ce wallahi ba zai fasa ba. Iyayen mata suka je sun yadda, shi ma iyayen shi suka ce sun yadda, suka yi aure. Har yanzu maganin shi tana nan fa, ba wai ina saci faɗi ba ne, duk wanda yake so yana nan da rai fa. Shikenan, bayan da suka yi auren su, suka haifi yara biyu. Da suka haifi yara biyu, ikon Allah, sai ya ce, "Kai, mutum da aka ce ni ASK AS ne, ba mu sake zuwa mu yi gwaji ba, mu je mu yi gwaji, mu ɗauki yaran nan a kai su kai ayi gwaji." Wallahi suna zuwa asibiti, da kansa yake gaya mun, ga evidence a nan.
Ya ce mun suna ana auna yaran su biyu, aka ce wai dukkan su AA AA. Ce a'a, AA AA kuma? Sai aka ga suna mamaki. Sai likitoci suka ce, a me kuke mamaki? Sai su ce ai ga result da an ce mu AS AS, sai aka ce a sake gwaji. Da aka gwada matan shi aka ga ita AS ce still, da aka gwada shi aka ga shi AA ne. Yanzu duk wanda suka ba da fatawa kan da aka hauna auren nan ba a yi zalunci ba, wallahi tallahi an zalunce su. Da mu faɗa wa kanmu gaskiya, kuma yana nan da rai fa, ba mutuwa yayi ba. To so wannan kenan yana nan, kuma yanzu yana nan da yaransa. Da aka zo aka duba aka ce gashi kaza da kaza da kaza, gashi yanzu yana nan yana rayuwansa, shi da kanshi ya gaya mu. Akwai wanda ya zo shi ma ga bidiyo, muna da shi bidiyon mu a nan, saboda confidential ba za mu sake ba. In malamai ko kuma mutanen da suke da interest, likitoci suna so su ma Allah da annabi su bincika su gane, mu muna da shi. Zo wallahi mutumin ya zo ya same ni, dakta, eh, zan yi aure. Shikenan na je aka auna ni wurare wajen biyu, duka aka ce mun ni AA ne, matana AS ce. Shikenan muka zo muka yi aure. Wallahi gashi yaron gashi nan, kawai sai gashi muka gan shi sikila bayan shekara ɗaya. Muka ga domin ba za mu ma yi tunani ba, kawai zazzaɓi yayi mai tsanani, sai muka ɗauke shi sai muka kai shi asibiti. Da muka kai shi kawai aka dudduba aka dudduba, sai aka ce to bari a yi genotype mana. Ana yi sai aka ga SS ne, sickle cell. Sai muka ce a ba yadda za mu haifi sikila, ni AA ne, mata na AS. Sai aka ce to bari a sake, sai aka auna mata aka ga AS, aka auna shi, eh, na ce AA ne da ko ana auna shi sai aka ga ya koma AS. Yana nan da rai kuma shi ma yana yayi bidiyo, yana nan a ajiye, mun ajiye for documentation, kuma results ɗin shi duk suna nan. Sai mun shiru? Ba za mu shiru ba. In muka shiru mun ci amanan al'umma. Abinda muke faɗa ba dole mutum ya ce ya yadda ba, amma wanda Allah ya bashi hankali da tunani ya san menene haƙƙi, to wallahi ba zai zauna ba sai ya nemo gaskiya. Haka daga wata ƙasa, wata ƙasa daban fa, duk ina da evidence. Muna zaune a nan asibiti, mutum kawai suka zo suka yi rijista da matan shi, muka gaisa da shi, me ya faru? Ɗan ka zai ce wallahi dakta, abin da ya faru shine a mata na asali suna ƙasan waje ne da yara na duk citizen ɗin wata ƙasa ce ta Turawa. So muka zo ana muka yi da za mu yi aure, ni asali na na san ni AA ne, mata na ita AS, kuma da za mu yi aure na gwada, tabbas na gwada na ga AA ne. A abin da ya ce mai ce tun da shi ya riga ya san shi tun da AA AA ne, ya ce daga nan kawai sai suka yi aure da matan shi. Yana nan yana nan kawai me zai faru a can fa ƙasan Turawa, America, kawai sai suka da aka haifi yaro, bayan wani lokaci kawai sai yaro ya fara ciwo. Sai matan shi ta ɗauki yaro sai ta kai shi asibiti. Da ta kai shi asibiti aka auna a can fa, da aka auna aka ga yaro, suka auna suka ce ai sikila ne. Sai ta ce san ba yadda za su haifi sikila, saboda ita AS ce, mijinta kuma AA. Kawai faɗan abin da suka yi suka ce to ba ɗan shi ba ne. Wallahi tallahi da bakinta take gaya mun da mijinta, tana can mijin yana nan. Sai ta kira mijin tana kuka, ta ce wane an auna wane fa an ce SS ne. Sai mijin ya ce ta ina za a samu SS? Ai ba yadda za a yi, ni AA ke AS, ta ina za a samu kaza kaza. Sai suka ce ya je ya yi test kuma. Wallahi tallahi da ya je ya sake test sai ya ga shi AS ne wai. Wallahi duk suna nan da rai fa. Shi ne sai ce to dokta, abun nan ya ɗaure mana kai. To muna zaune sai wani doktor ya sharing mana maganan da kai cewa genotype ɗin nan yana caccanjawa. To kaga ni shaida ne. To daga ƙarshe yaronsu yana shan magani, dan aka je asibiti a can fa ƙasan ana ba da result in aka yi AS. Wallahi tallahi tun da ya fara shan maganin wallahi sun daina ba da result, sun ƙi komai ma ba sa ma ba da result. Kawai yaro ya samu da akwai inda aka taɓa masa operation ma a ƙashinsa, Wallahi yaro ya tashi garau yana tafiya, kuma yana nan. Muna nan kwanaki a nan wani ya zo ya ce mana, da muka gaisa da shi, ya zo ya ce wallahi yayan shi ne turo shi. Yayan shi medical doctor ne, kuma ba a Najeriya ma yake ba, shi ma yana ƙasan Turawa. Ya ce abin da ya faru da shi, shi ma shi asalinsa ya san shi AA ne, ya auri mata AS. Da suka yi aure, ba so ɗaya ma ya ce mun ya yi thesis ba. Tun da fa da suka auri mata, ya yi auri mata, kawai aka daɗe sai gashi ranar an haifi yaro. Shi ma yaro ya yi zazzaɓi, ya yi rashin lafiya, aka yi roshi, aka kai shi asibiti. Da aka kai shi asibiti kawai sai da aka auna yaro sai aka ce yaro sikila ne. Sai suka ce ta ina za a samu sikila? Wallahi tallahi sai aka sake musu test, sai shi din ya fito a AS kuma. Sai ya kira yayan shi, babban likita ne, yana kasan waje, shi yake gaya mun fa, kuma yana da rai har yanzu. Shi ne sai ke kira yayan shi ya ce mishi kaza, sai yayan ya ce kai, shi yana suspecting fa wannan genotype din yana sauka, yana canjawa. Wallahi abinda yayan ya gaya mishi kenan, shi yake gaya min ba da bakinsa. Sai ce to daga nan suka bar maganan, ya ci gaba da kai yaron shi asibiti, sickle cell ana ta yi, ana ta yi. To ranan ya ce yana zaune sai aka yi sharing masa bidiyo ɗina, shine sai ya tura wa yayan a waje. To shine yayan da ya ji sai ya ce mishi maza maza ya zo ya same ni, ya zo ya same ni. Kuma tun da suka fara shan magani, da yaro kullum yana asibiti, shiru kake ji, har yanzu ba a sake wata magana ba. Jiya muna zaune ga su Idris ga su MD a nan, muna zaune ga voice ɗin mata, patient ɗinmu ne fa, tana shan magani, ta turo mana voice gashi nan, ta ce ita ta yi aure tun daga farko, da ta yi aure ita AA ce, mijinta kuma ta san AS ne, suka yi aure, shikenan ana nan ana nan suka haifi yaro. Da suka haifi yaro shikenan sai aka zo aka yaro ya fara ciwo, aka je yane yane, sai suka ce kai bari a sa, bari a duba genotype. Suka ma yaron fa genotype, yaro AA fa ya fito, wallahi tallahi AA. Da ya fito AA, shikenan suna nan suna nan, can kuma sai ya sake wani ciwo ya tashi, kawai sai aka ɗauke shi kuma suna zuwa asibiti sai aka gwada, sai aka ce wai yaron ya koma AS. Suka sake zuwa wani wuri aka ce wai ya koma AC. To ga voice ɗinta da card number ta duk yana nan, ta turo mun, ta ce "Doctor, we are confused." To kuma yanzu na ce mata to a je a sake auna baban, ta ce ai baban ya rasu. Ta ce amma mutum da za mu yi aure ka ni AA, kuma aka sake auna ne a asibitin state ni AA ɗin ce. To amma ya za a ce gashi an haifi irin wannan? Gashi nan fa yana nan a waya. So muna da hujjoji waɗanda ba a magana. So saboda haka duk mutanen da za su fito su dinga surutu ko su dinga magana, abinda baka san shi ba kawai baka san shi ba. Muna nan shekaran jiya ga su Idris, ta wayan su aka turo, wayan asibiti, wani mutum ya yi voice, ban ma san shi ba wallahi tallahi. Dama akwai wani mai maganin gargajiya wanda su ma muka taɓa haɗuwa muna magana, suka ce mun su ƙarya ne, sun san genotype ba zai canja ba. Wallahi sai gashi an turo voice ta wurinmu cewa salamu alaikum wa rahmatullahi dakta bun kawai na gajiya, na karɓi numban ka wajen dakta wani ne, ina shan maganinsa ina jin daɗi. To akwai abokinmu da za zai yi aure can kwanaki, aka je aka duba aka ga shi AS ne, so ya zo ya sha maganinku, jininsa ya juya ya koma AA, ya yi aure. To shi ne wani abokina da ya tashi aure yanzu shi ma matsalan ta same shi ne, nace musu kar su damu. To sai na tambayi dokta wane ya bani numban ka, shi ya turo min, shi ne nake so da Allah ya za a taimaka mana a gaya mana procedures. Mu ne muka ce muna canjawa? Ba mu muka ce ba. So irin wayannan abubuwa wallahi suna nan da yawa. So gaskiya ni ba komai bane, bani da ilimi, amma daidai abin da na sani fa ba zan yi shiru ba, zan gaya wa mutane. Kuma duk abin da na faɗa Duk abin da na faɗa, to fa ina ƙara gayyatar likitoci da suke ganin ƙarya ne, ni su yi forum su gayyace ni, wallahi zan je duk inda suke kuma in musu presentation, kuma in ba su result ɗaya, biyu, uku. Kuma mutane yanzu daga cikin abin da ke cutar da mu shine wai mutane don kai AS ne ko wannan sikila, wai baka so a sani. Shi yasa nake gaya ma duk waɗanda suke shan maganinmu suka samu solution suka yi shiru, to wallahi tallahi su ma sun ci amana, Allah ba zai basu ba. Nakan gaya musu, ba yadda za a yi ku sha magani kuna ganin abu ga zahiri, a ce ku kuma ku yi shiru, wai ku ce wai ku baka so ku shiga cikin magana. So wallahi ba ƙaramin haɗari mutane suke ciki ba. So ina neman wato alfarma, ina roƙon malamanmu, wallahi tallahi su daina shiga harkan wannan genotype ɗin yayi yawa, su daina shiga. Kuma ni duk malaman da suke so, wallahi a kira ni ko ta ina ne, zan je in zauna in ba su hujjojina. In abun ya zama ƙarya ne, to a kafa kyamara, to ga wani fa da yake cewa da kaza, to ƙarya yake, wani ka ƙaryata kanka da kanka, kuma dole in ƙaryata kaina da kaina. Kaga magana ta ƙare. Amma ba zai yiwu a ce yanzu ina da wani fa a nan, likita ne fa, gashi nan lokacin ya kira ni ya ce min ga diyarsa wallahi sikila ce kaza kaza, hankali ya tashi, ya zo ta sha magani, daga SS ta koma AS. Shi da kanshi ya rubuto ya acknowledge, ya je aka yi test ta dawo. So ana nan sai ya ce mun, to dakta, zan daina shan magani. Ce a kar a bar ta tukuna, dole abun wani lokaci yana sauri yana rikicewa. Na ce akwai lokacin da muke ɗiba wanda daga nan kawai mun san shi kenan da ikon Allah, sai a baka measures na abinci da zaka kaucewa. Wallahi mutumin nan yaki su ci gaba da shan magani. Sai gashi daga baya ya mun text cewa, dakta, wallahi gashi mu ne kaza kaza daga wuri kaza kaza, daughter na da na kawo ta ta sha magani quite okay, bayan shekara 1.5 muka je muka sake gwadawa a asibitin gwamnati, aka nuna ta canja ta koma AS. To amma yanzu daga baya mun ga symptoms ɗin ciwon ya fara dawowa, sati 2 zuwa 3 duk zaka ga tana yi. So duk da dai mun sake zuwa test, an yi test, still tana nan a AS ɗinta. To Allah ya sa ina da record, sai na tura mishi, dama na ce muku kar ku bar magani a yanzu. To kaga tunda kun zo kuna barin magani, kuka bar magani, to shine kuka fara ganin wannan symptom. To kaga abubuwa dole a faɗe su yadda suke. To saboda haka wallahi tallahi barnan da ake yi na zinace-zinace da frustration da ma'aurata suke ciki ya ishi mutane haka. Ba don ka hana wani da wani aure, wallahi baka kawo solution ba. Ina da wa'anda aka hana aure da aure, wasu sun koma suna dadiro, wasu sun je ma sun shiga wani rayuwa daban na depression. Saboda haka duk abin da ka gani, babu abin da bai da solution a Alkur'ani da hadisi. To mu ji tsoron Allah, wallahi tallahi a nema wa mutane solution. Kuma wallahi tallahi lokaci ya wuce da za a zauna malamanmu, Allah ya ƙara musu lafiya, a ce su zauna su naɗe hannu sai abin da kawai likita ya gaya musu. Babu likita, babu wanda ya je ya karatun addini ya gama, ya zama mufti babba, kuma ya dawo kuka ji yana ce abin da likitocin wasu suke faɗa yana neman ya gyara. Saboda da ka fara gyara za su ƙwace takardun su kai ka kotu, tunda dama yawanci abin yahudanci ne. So saboda haka mu kuma ba muna condemning wasu ba, suna ƙoƙari likitoci, Allah ya saka musu da alheri. Amma ko mutum Kirista ne ko musulmi ne, kar ya tsaya kawai inda ya karanta, ya faɗaɗa research. Duk abin da ka ji an ce akwai shi, to tunda baka fi kowa ilimi ba, to fawqa kulli dhi ilmin alim, to dole ka bincika. In barna ake, ka bincika, ka gano barna, ka gaya mutane Dr. Bunkau barna yake yi, kaga ka samu lada kuma ka yi jihadi. In kuma abin da nake faɗa daidai ne, ka je baka san Daidai ba, ka je kana cewa ƙarya ne, ko kuma da gangan ka san ana samun solution kai shiru, to kai ma wallahi tallahi Allah ba zai barka ba. Wannan shine maganan gaskiya. So saboda haka abinda muka bincika muka gano, ko yanzu ina da wani result, wani ya sha magani, da ya sha magani asalinsa AS ne, ya tafi ya je wani asibiti, bayan lokacin da muka bashi ya je aka sake gwada shi, aka ce mishi shi AA ne. Congratulations, congratulations. Daga baya da ya gaya mana, ce to ka sake komawa inda da aka ce kai AS din ne. Da ya sake komawa sai aka ce mishi still shi AS din ne. Sai na ce to ka sake komawa inda aka ce maka kai AA ne. Ya sake komawa can din aka ce mishi shi AA ne. Wallahi duk result din suna nan. To wani irin abu ne haka za mu zauna mu naɗe hannu? Ba zai yiwu ba. So saboda haka duk halin da sikiloli suke ciki, kuma ba muna encouraging mutane a je a yi ta auratayya anyhow ba. Akwai measures da ya kamata a yi taking. Sai ka ji likitoci suna aiko ka sha magani ka canja ka koma AA din, daga baya za ka dawo kuma inda za ka ke. Eh, yanzu za ka je asibiti su auna kan su ce kana da malaria, in ka sha maganin su daga baya a ce babu, bayan kuma wani lokaci ka sake zuwa a ce akwai. To me ya laifi a ciki? Yanzu za a je asibiti a duba ka ce kana da typhoid misali, a baka treatment ka sha, a duba a ce babu. Ka tafi wata rana, ka tafi, ka tafi kuma ka sake faduwa rashin lafiya, a je a sake duba ka ce typhoid. Sai me? Dan an ce genotype an sha magani, mutum kaga alaman ya warke, an daina ƙara mishi jini, ya daina drugs ɗin asibiti kwata-kwata, an ce ya canja, eh, me laifi a ciki? Ko canji ya samu na shekara ɗaya bai yi rashin lafiya ba, akan result ɗin shi ya canja, don ya sake dawowa ba, sai me? Me ba a ciwo a dawo baya? Ku gaya mana. To wannan ba hujja ba ne wai sai su dinga cewa, oh, ai ko ka sha maganin wallahi in ya juya ma zai sake dawowa. To me yasa idan aka duba ya zama matsala misali? Me yasa ya zama matsala? To tunda ana shan maganin ya sake juyawa, kuma da result kuke amfani a hana aure, in result ya juya sai me? Don mutum ya sake dawowa sai me? So saboda haka mu gaya kanmu gaskiya. So abubuwan da muke da shi a game da wannan maganar genotype ɗin nan ba ƙaramin abu ba ne. A game da maganar waraka na mutane, muna da abubuwa birjik. Allah shi yake warkar da mutane. Saboda haka ba za a kulle wa mutane ƙofa ba a ce musu ba waraka. Ko kwanaki ina yawan faɗa, na faɗa, na ce ko da na je Zaria muka zauna da wayancan, suka ce a ƙarya ne, kaza kaza kaza. Wallahi ni ne na faɗa, in suna so su somon a kai ni duk inda za a kai ni, ina shirye. Muna nan, muna nan a Zariyan aka kira mu, aka kawo mana sikila ta sha magani, aka ce mana to gashi ita ma, aka ce alhamdulillah mun je mun sake gwaji fa ta koma AS, ta daina ciwo, ta daina komai. Na ce musu to masha Allah. Na ce to ku kai ta shika a jiya sake gwaji. Wallahi abun mamaki, aka kai ta sai ga ta AS. Sai shikenan na ce musu to kar su dai su bar maganin kaza kaza, a ɗan tafi a raka. Aka daɗe, aka daɗe, aka daɗe, can bayan shekara suka sake koma suka mun complain aka zana ce to ai ya kamata ku dinga shan maganin daidai, ba a shan maganin daidai. Suka ce gaskiya sun je an musu magana cewa bai kamata da daina shan magani, ai jikinta ya tashi ne saboda shan magani waye waye. Aka dai kasa haka ake sai a tsorata mutum. Shikenan tana nan tana nan, daga baya sai na ce musu su sake zuwa shikan a auna. Suka sake aunawa, aka ce musu AS, aka ce musu SS. Ina da shi ba kuma duk original a nan. To ya zan yi in yi shiru? To ba barazanan da ban fuskanta ba, ba abin da ba mu gani ba, kuma duk abin da za mu gani wallahi ba zai tsorata mu ba. Kuma wannan abun in muna yi ne saboda neman suna ko saboda wani abu na duniya, Allah ya hana mu. To amma ba za mu yi shiru ba, cin amana ne. So ina kira wallahi mu ji tsoron Allah, babu ciwon da bai da magani. Amma don kaji mutum yana jan aya, ina jan aya, ina jan hadisi, ta nan ake cutan mutane. Kar ka yadda da wannan. Ka zo kawai ina hujja, physical hujja da zan gani.
Ba aya ba hadisi ba. Ba na so mutum ya yarda da abubuwan da nake faɗa don na ce Allah, Annabi, saboda me? Mutane da ake cuta ta wannan hanyar ta Islamic medicine, ta maganin gargajiya, wallahi suna da yawa. Saboda yawanci za ga da ka ake yi kawai a yi ta haɗa mutane abubuwa ana ba su da zai kashe mutane. Mu ma ba ma tare da wannan. Shi yasa ku ga yawanci da ƙyar ku ga ana taro irin tarurrukan ku ga ina zuwa. Saboda me? Saboda ni abin da nake yi na san zan iya tsayawa a gaban Allah in Allah ya tambaye ni in yi defending ɗinsa. Abin da wani yake yi ko ba zan iya defending ɗinsa. Idan na je na associating kaina da wanda bani da hujjar da zan karewa kaina gaban Allah, kaga matsala ne. So shi yasa kuka ga nake gefe. Wanda duk yake son bincike, binciken mu a buɗe yake, kuma za mu ba ku fact. Kuma ina ba wa iyaye da kuma wato irin masu cututtukan nan, ina ba su shawara, wallahi tallahi kar su yi shiru. Idan ka je aka yi abu aka samu matsala, misali an ce maka before and after, to wallahi ka sake zuwa ka gaya wa mutane, amma mutane bayani, saboda a fitarwa da mutane da abu yadda yake. So ina fata Allah madaukin sarki ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Insha Allah next za mu yi na biyu, saboda ɗauke wuta da aka yi, za mu sa lokacin da za mu yi na biyu, wanda za mu faɗi hanyoyin matakan kariya na maganan genotype ɗin da ikon Allah. Muna fata Allah madaukin sarki ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukin sarki ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure kuma, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah next in za mu yi duk sai mu amsa tambayoyin mutane da ikon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.